Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa sabuwar tashar mu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, a daure a danna mana subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Yaro da Sha'awa episode 4. Shi ko gane abin da take son faɗa ya sa cikin sanyi ya haɗe bakinta da manna mata cup ɗin ya yi a bakinta. Sanyin cup ɗin ya ratsa ta. Cikin jin sanyi ta ɗan kaɗa mai ido alamar zan shanye fa ka rasa. Shi kuwa ido ya tsira wa fuskarta tare da kafe su kan peak ɗin lips ɗinta. Idanun shi yana ganin yadda take motsa su alamar za ta sha ɗin. Ido ya lumshe tare da sauke ajiyar heart. Ya ɗaga mata gira ɗaya cikin alamun ki sha. Aiko ta ƙara manna lips ɗin nata kan cup ɗin. Shi ko ya ɗan tsura mata ido yana mai kashe mata ido ɗaya. Gaba ɗaya ya mace da kallonta. Shi yasa har bai san sanda ya tura mata shi har ya haura saman lip ɗinta na saman cup ɗin ba. Da sauri ta janye kanta cikin sa hannu tare da ture nashi hannun. Ido ta zare mai cikin haɗe fuska ta ce, "Ji fa za ka tura min har cikin hanci dan mugunta. Ai kai ka nuna bai dame ka ba." Murmushi ya ɗanyi don ganin ya cika mata lips ɗinta da fruit salad ɗin. Cikin lumshe ido a ran shi yake ina ma da aure a tsakaninsu, wallahi da harshensa zai tsotse na kan lips ɗin nata, sai dai kuma ba dama. Sai kuma ya ɗan sunkuyo ya sa hannu saitin kan lips ɗin nata a hannun shi, in ta bar shi da tafin hannu shi zai goge mata. Ita kuwa ganin hakan ya sa ta miƙe tana, "Allah ko Muhammad ka raina ni." Shi kan murmushi ya yi, a ran shi ko cewa yake ai da sauran raini tunda har yanzu ban zamo shugaba a gare ki ba. Cup ɗin ya ɗauke ya sa harshensa yana lasar ta inda ta sha ɗin. Ita kuwa wanke jikinta ta yi sannan ta wuce ɗakin Mami. Ganin shiru bata shigo ba ya sa shi miƙewa ya fito riƙe da plate ɗin abinci. Ɗakin Mami ya leƙa cikin kau da kai ya ce, "Khadija, ana kiranki a phone." Juyawa ta yi tare da ce mai, "Waye ne?" Kafaɗa ya ɗaga tare da taɓe baki ya ce, "Na sani, ke da buhun samarinki tarukucan zalla, daga masu ƙaton ciki sai masu baƙin fuska." Miƙewa ta yi ta fito tana, "Wallahi faɗi kake, kai ma ka san wallahi bana kushewa a ciki. Ni su ma ba wai suna gabana ba ne, a'a kawai ban son wulaƙanta mutum ne." Tsaki ya ja tare da binta a baya yana tsurawa ƙugunta ido, ganin yadda yake rausayawa kamar da ganga take mai abin ma yake gani. A falo anti cikin kau da kai ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta don dare ya yi." Harara ta cilla mai tare da cewa, "To, Muhammad, ai dole kai guda, ai dole na kwanta ko ban jin barci." Ƙarasa shigewa yana shafa sajen fuskarsa da ɗan cika izza ya ce, "Ai na kai ɗan girma ne don Allah ya bani tunda ya yi ni namiji." Taɓe fuska ta yi tare da cewa, Ni ina da abin yi don wanka nake son yi ma." Juyawa ya yi ya fita tare da cewa, "To sai kin gama ki min flashing, akwai magana." Yana tafiya ɗakin su abinci ya ɗan ci sannan ya watsa ruwa ya dawo falo ya kwanta kan three-seater. Shiru yana jiran ya ji kiranta amma shiru har zuwa kusan 9 sannan ya kira ta yana mai tunanin ko wani mayen ne ya tsare ta da surutu. Ai ko yana kira bata ɗaga ba har sai da ya mata kira na uku sannan ta ɗaga. Yana jin ta rai a ɓace ya ce, "Da wa kike magana tun ɗazu? Ko me yake gaya miki? Sannan ba na ce in kin gama ki min flashing ba?" Tsaki ta ja sannan ta ce, "Don Allah malam, kar ka ƙara min zafi akan zafi." Shiru yayi cikin haɗe fuska ya ce, "Zafin me kuma?" Tsaki ta kuma ja cikin sanyi da rawan murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba yaya Auwal ba ne ya kira ni wai gobe Nazir zai zo sannan kuma jibi zai turo iyayen shi gun su Abba? Maganar ta son ki Zuciyarsa har bai san sanda ya miƙe zaune ba. Cikin neman ƙarin bayani ya ce, "Uban me zai zo ya miki? Sannan me iyayenshi za su zo yi magana a gidan?" Cikin sanyi ta ce, "Wai aure yake son a yi da wuri, kuma shi Ya Auwal ya ce ai shi ɗan mutunci ne." A kufule ya ce, "Zancen banza, ai kowa ma na son auren da wuri, ko an gaya musu kin rasa masoya ne? Shi wa ya fi buƙatar auren? Zancen banza, wallahi ba zai yiwu ba, insha Allah zan ɗauki mataki." Ita har ga Allah gani take yana guje mata, shiga wani hali ne bare ta ji yana cewa to shi kuma a wurin ɗaurin auren zai ce ya sake ki ko. A sanyaye ta ce, "Ni ban son zancen wani aure ma yanzu wallahi. Yaya Auwal nake son jami." Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Kadi, ki daina cewa ba kya son aure. Shin kin manta shi auren nan sunna ce babba? Shin ba kya fatan ki zama uwa ta gari ga 'ya'yanki? Ke a zatonki a shekarunki nan za a bar ki baki aure ba ne? Sannan ai ke da kanki ma muddin kina da lafiya to dole za ki buƙaci aure. Ko so kike ai ta zagin iyayenmu ne a ce sun zuba miki ido?" Shiru ta yi cikin sanyin jin su zantukan nashi. Latsa ta don ta tabbatar gaskiya yake gaya mata. A haka ya yi ta mata jirwaye mai kama da wanka, wanda ita ko bata gane ba. Har dai ta fara jin barci. Cikin jin barci da raunin murya ta ce, "Muhammad, barci nake ji fa." Dariya ya ɗanyi cikin jin daɗi ya ce, "Yau kuma Muhammad na zama ni Nana?" "Eh mana, baka fiye son girma ba, baka fiye son girma ba." "A'a fa, ba ni ke son girma ba, Allah ne ya bani girma." Miƙa ta yi cikin sanyi ta ce, "Alamun barci sosai." Shi ma miƙar ya yi tare da cewa, "Ki yi addu'a to." "To," ta ce tare da katse kiran. Shi ko gaba ɗaya daren nan ya kasa samun nutsuwa. Tunani yake, da gaske fa Yaya Auwal gani yake zaman iya aure ba, ba zan iya zaman aure ba ko kuma mugunta ce, shi yana can da matarsa, ni ko ya haɗa min zafi. A haka ya tashi ya sake watsa ruwa tare da yin alwala, ya zo ya yi nafila tare da addu'ar neman tsarin neman zaɓin Allah. Daga nan kuma ya yi ta karatun Ƙur'ani. A haka bai samu ya yi barcin kirki ba sai da aka yi sallar asuba, sannan ya dawo ya kwanta ya samu ya fara barci. Shi ne bai tashi ba sai 11 daidai. Yana tashi wanka ya yi, ya sa manyan kaya ya fito ras. Sai ƙamshi yake, sumar kansa sai sheƙi yake, ya fito ras da shi. Cikin gida ya shiga, kai tsaye ɗakin Mami ya shiga. Kan gado ya same ta tana kwance. Cikin sanyi ya zauna kan kafet, ya kalle ta a natse ya ce, "Mami, barka da safiya." Cikin son ɗan nata ta yi murmushi ta ce, "Babana, an tashi lafiya?" Kai ya ɗan sosa cikin sanyi ya ce, "To, lafiya zan ce." Ido ta tsura mai tare da cewa, "Akwai matsala ne?" Kai ya ɗaga mata alamar a'a, don bai san ta yadda zai ɗauki matsalar tashi ba. Ƙanwarsa Amira da ke gefe ne ta kalle shi cikin raha ta ce, Muhammad, ni har yanzu baka bani gudunmawar ka ba fa. Gashi aure na aure saura one week." Mami ya tsura wa ido cikin yanayin jin yarinyar nan fa, amma ni an tashi sai a ce kar na yi magana. Dariya Mami ta yi tare da cewa, "Zai baki ai Amira." Shi ko baki ya taɓe tare da cewa, "Je ki kira min Khadija ta kawo min breakfast ɗina." Mami ce ta ce, "A'a, ita Amiran ta kawo maman. Khadija ta yi baƙi suna falon baƙi." Zumbur ya miƙe tare da zaro ido yana wa ya zo gunta kuma, wai su mayu ne kam. Yana kaiwa nan kuwa ya juya ya fice. Ita kuma Mami zare ido ta yi ta buɗe baki cikin tsoro ta ce, "Amira, kar dai maganar yayanku gaskiya ne. Na shiga uku, Muhammad son yarinyar nan yake. Yaro ƙarami da bazawara, ina zai ina ba zai yiwu ba." Ita ko Amira cikin sanyi ta ce, "To Mami, menene dan ya so Anty Khadija? Ai na ga ba muharrama bace ba ko?" Cikin haɗe fuska ta ce, "Ke baki da hankali, Muhammad ai bai kai aure ba, sannan in zai auren ma ya nemi daidai da shi mana, amma sun kutukun matar da ta fi shi kuma ai na ai kuma sai na kama cewa mutane Muhammad ɗana dan kwalisa Ya buge da son bazawara, wallahi ba za ta saɓu ba. Haka dai ta yi ta kumfar baki. Shi ko yana fita falo ya wuce, yana shiga tare da sallama. Bai ko kalli inda Nazir yake ba ya ce, "Wallahi yunwa nake ji, kuma gashi ina son shiga school." Nazir ɗin ne ya ce, "Muhammad, kana gida? Muhammad, kana gida kenan?" "Eh," ya ce ba tare da ya kalle sa ba. Sannan ya juyo gunta yana, "Ki zo ki bani, in ya so ki dawo." Cikin girma Nazir ya ce, "A'a Muhammad, ka je dai ka jira." Tuƙurin nan ya faɗa a ran shi tare da murtuke fuska, ya juyo zai magana kenan ya Auwal ya shigo, wanda dama yana falon Antony suna tattaunawa akan Nazir ɗin. Cikin haɗe fuska ya ce, "Kai Muhammad, me kake yi a nan? Ka je, Mami na neman ka." Fuska ya ƙara murtukewa sannan ya fice yana hmm. Yana fita gidan Gwaggo Zara ya wuce. Yana zuwa ko yayi sa'a Malam Abubakar na nan, mijin Gwaggo Zara kuma abokin abban shi ne. Suna gaisawa da Gwaggo Zara. Ya ce, "Gwaggo, gun Abba, gun Baba fa na zo." "To," ta ce da shi tare da cewa, "To tashi mu je tun kan baƙin su fara taruwa." Sun shiga falon, shi ya je gaban shi cikin girmamawa ya gaishe shi. Ya amsa cikin son yaron yana da nutsuwa da cikar haiba. Cikin halin girma ya ce, "Muhammad, ya karatu, ya su abbanka?" Kai ya ɗan sunkuyar tare da cewa, "Alhamdulillah." Daga nan kuma sai ya yi shiru tare da sunkuyar da kai. Lokaci.